Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na 44. Mun tsaya daidai inda rashin jin menene? Kana nufin bayan da igiyar aurenka tana ƙara ci gaba da rashin jin ko menene girman tashin hankalin da kake faɗi don Allah? Ma ta faɗa a sanyaye tana dubansa, zuciyarta kuwa cike da tsoron amsarsa. Ajiyar zuciya ya sauke yana dubanta ya ce, a yanzu ai ba ta fita ma balle ta aikata, ko da a ce za ta iya ci gaba bayan auren, wanda ya shigo da sunanta kuwa ɗan daudu ne, anya za ta iya gawar da kanta har haka? Gaba ɗaya ma sai ta dawo ba ta gane yarensa ba. Kallonsa take yi ta kasa gane komi, sai take ganin kamar wanda yake yi mata wata magana ta wasu daban. Don haka a tausashe ta ce, Yusuf, don Allah ka yi min bayani yadda zan gane ko zan iya taimaka maka da addu'a, sannan in yi maka nasiha, domin ka sani ko menene ba zai gagari yafiyar Ubangiji ba insha Allah. Ma, mahaifinta ba shi ne ya haife ta ba, kuma ana jibi aurenmu ta aikata zina da likitan da ya yi mata aiki ya ɗinke ta bisa jagorancin mahaifiyarta. Ma, kin ga dai mahaifiyar Amna ko ta gama kunce kaina da na ji cewar wannan halin da mahaifinta ke ciki wai asiri ne kuma a gawar 'yar ƙawarta ta unguwarsu suka saka. To yanzu ni gaba ɗaya na gama rikicewa. Ina ga da wahala in Allah zai yafe min, tunda da a ce mutumin kirki nake da wahala Allah ya haɗa hanyata da mutanen nan. Ni da kaina na daina yarda da kaina yanzu ma. Ya ƙarashe ya riƙe hannayenta ta yadda zafin tafin hannayensa ke razana ta da irin yadda bugun zuciyarta ke shiga kunnayenta. Kawai sun isa su tabbatar mata tabbas a mugun yanayi yake ciki. A hankali ya ɗora da faɗin, na rasa ina zan kama, don kuwa na san ba zan iya zama da ita ba dai. Wannan tashin hankalin da take tare ya fi ƙarfina. Ina bibiye da su ne a hankali tun daga ranar da Taj ya zo min da maganar a kanta kan binciken da na sa shi ya yi min. Domin a ranar aka kawo ta fa kanta ta kai can ɓangare ta ce min gata. Wai sai na ji tsoron kar a je banda rashin kunya akwai wani halin ko na taɓuwar hankali ko makamancin haka dai. Sai kawai abubuwan nan ke fitowa ma a sanadiyyar asirin da mahaifiyarta ta yi wa mahaifin Alhaji ke daka-daka don ta ci abinci a ɗaya daga cikin kangonsa. Matar nan tana ji tana gani ba za ta iya taimakawa wannan baiwar Allah ba ko don raɓarta da ɗanta ya yi. Sai da muka je ne ake kawo ta nan take zaune har mu ga abin da Allah zai yi. Yanzu ma wannan ai ba tsatson da za a haɗa zuri'a da su ba ne ba ko? Shi yasa na ce kawai tunda malam ya tabbatar min akwai aurena a kanta, sakinta zan yi in komi ya daidaita. Ma ta jima tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar ta daidaita tunaninta ta kalle shi har ta iya sauke ajiyar zuciya tana sake dubansa ta kuma sadda kanta, sannan ta ɗago a taushe ta ce, ka sake ta kace? To kana tunanin kowa zai so haɗa zuri'a da kai ne Yusuf? Kai ma fa abin gudun matan da yawa ne. Ina faɗa maka gaskiya. Kuma a bayanan nan da ka yi ina ga in dai bata san dukkan shiga da fitar mahaifiyarta ba, ba laifinta ba ne. Ɗaya shi ne irin sana'ar ka ce idan Allah ya sa ta shiryu ta dalilin ka sai ka ga ka killace ta har Allah ya sa ta zama abar kwatance gobe. Domin da yawa a rayuwa sai an aikata laifi idan an tuba ka ga an yi kyakkyawan tuba an shiryu har an zama abin kwatance. In ba wannan ba Yusuf ai da an halaka sosai a duniya. Don kuwa da yawa sun ci gaba da aikatawa a kansu tsaye tunda dai tubar ba ta da wani amfani ko Yusuf. Ko dan Amna ce mace da ta aikata irin halayenka zai zamo abin da za a yi riƙo da ita a kasa yafe mata har a ba ta second chance inda za ta rayu ita rayuwa mai kyau? Ko so kake yi ta nuna min cewa lalle kai ɗin jinin Hajiya ne da ba sa yafe wa irin wannan? Da sauri ya kalli ma hankalinsa na neman tashi ya ce, ma a'a fa, ya salam ba haka nake nufi ba fa. Ma ki duba ki ga halayenta ki kuma dubi iyayenta. In na ce addini ya ce koyar da mu sama wa 'ya'yanmu iyaye na gari don gobe su yi alfahari da mu ba. Halayyarta da nake dubawa in ina ta yi mata uzuri ma sai dai ba ta da qualities ɗin da za a so. Kin san da na san ba ta son ki, haka ba ta sa na so ba ta son Hajiya.
Kin san da na san Hajiyar su Suleiman ce aminiyarta wajen zuwa shawararta. Idan fa aka wayi gari abin da ya kasance da mahaifinta ya kasance da ni yaya zan yi? Ma bayan ku da kuke a wuyana garina ke wuyana. Idan na zama sai yadda mace ke so kanta ta yi da kai na bani na lalace ko? Ma ta sake lumshe idanuwanta, ƙwarai duk abin da yake faɗa gaskiyar kenan, sai dai tana so ne ya zamo ya yi sadaukarwa ya kuma ba ta dama saboda rayuwa da kuma fatan Allah ya dubi ayyukansa na kirki ya yafe masa na banza. Don haka tana dubansa ta ce, ka ga, a duniya babu abin da mutane ba sa yi saboda dukiya da mulki, kuma abin da ka faɗa ai an zauna za a gane in 'ya'yanta suna tare da ita kuma in sun san abin da yake faruwa da su. Bayan wannan ni uwa ce kuma wacce na ga rayuwa kala-kala, ba zan tashi tashi guda in haɗa kowa da kowa a laifi ba. Ƙwarai iyayenta su ne tushen tarbiyyarta amma kuma Allah mai shiryar da bayinsa ne. Idan ita ɗin da rabon hakan sai a bata dama. Haka ɗin babban jihadi ne. Idan ko ta yi nisa a tafiyar ba ta jin kira sai a sulhunce mata ta hanyar mai sauƙi ta yadda Allah zai duba da halayyar da aka aikata domin sa masu kyau ya yi yafiyar waɗanda aka aikatar mara kyan. Ka fahimta? Kai ya gyaɗa yana duban Ma. Ma ta ɗora da faɗin, a duniya bawan da zai ringa aikata saɓo yana sane ya kasa tuba ne abin tausayi, da kuma bawa mai yin tuban mazuru. Bayan wannan duk wanda ya aikata laifi ya koma ga Ubangijinsa ya ci gaba da istighfari insha Allah Allah zai yafe masa. Ka yi rashin ji Yusuf, amma ka daina, right? Yusuf ya gyaɗa kansa yana kallonta da sauri. Ma ta yi murmushi ta ce, to ka bar sake-saken munanan tunanin da suke iya tsayar maka da numfashi. Idan ka haihu ka saka albarka, ka kai makaranta, ka yi nasiha, ka yi haƙuri, dukkan sauran abin da ya yi Allah mai kyau ne. Ka fahimta? Yusuf ya ce i. Ma ta ci gaba da faɗin, dukkan wani wanda zai zage ka da shi kuwa ka saka masa ido ko wane ne, domin farkonsa ya sani bai san ƙarshensa ba. Idan ya zamo mai izgili sai Allah ya jarabce shi da farkonka. A lokacin ne zai gane cewa jarabawa ce ta Ubangiji. Ka ci gaba da taimakawa bawan Allah ka kuma jajirce wajen kwato mata 'yancinta. Amma ka yi haƙuri ka gyara zamanku. Kar ka sauta sai idan ya zama dole. Kar ka wulaƙanta ta saboda abin da ta aikata ko iyayenta suka aikata. Idan ka tashi yi mata shari'a ka yi mata cikin sirri saboda iyalinka ce. Ko yau ka rabu da ita ta taɓa zama matarka. Maganar ba ta son mu kuwa ka ɓata lokaci, inda rabon ta so mu fine, idan babu son Yusuf normal ne ba wani abu tsakaninmu da ita. Domin iyayenta muke daga wannan ba wani abu ba ne. Yusuf, za ka iya yi min haka? Muryarsa a matuƙar sanyaye yana kallon Ma, zuciyarsa cike da sake-saken abin da Ma ke son a yi wanda ya kyautata zaton da wahala ya tabbatu. Ya amsa mata a tausashe kamar haka, insha Allah Ma zan yi in dai na tabbatar wa kaina cewa a abubuwan nan na zayyana ɗin laifin Amna abin da ta yi a baya ne, kuma baya da niyyar yin wani zan dube ta ko da kuwa na taɓa zambatar kalmar haramtarwa a gare ta a kan kaina zan sake neman malamai su daidaita al'amarina da ita. Allah ya sa hakan ya zamo silar gogewar zunubaina. Ma ta sauke ajiyar zuciya, zuciyarta cike da rauni ta amsa shi da amin. Zaman nan nasu kasa ɗaukar lokaci ya yi. Ita da kanta burinta ya tashi ya fita don tuni ta yi wa Ba message ɗin tana son ganinsa yanzu. Burinta ya tafi ta iya daidaita natsuwarta. Shi ɗin ma kuwa gaba ɗaya ya sake shiga wani yanayi daban mai ƙara hargitsa masa tunani. A dole ya miƙe yana murmushi, dole ya yi mata sallama ya kuma komawa ɓangarensa don baya tunanin a yanzu kuma zai iya zuwa wani wajen. Ko a ɓangaren nasa ya san ba zai iya samun wata natsuwa ba sai wani firgicin da tashin hankali. Yana tafiya Ma ta cire hijabinta ta shiga yamutsa gashin kanta hankali tashe. Idanuwanta suka kuma zubar da hawaye. Inna lillahi, da a ce za a shiga zuciyarta da an ga tarin tausayin yaronta da take son hallaka shi.
Sai dai duk abin da take ji insha Allah za ta jajirce ya gabatar da abin da zai tsira gobe kiyama. Tunaninta a wajen da ya fi tsayawa shi ne, shi Yusuf na girban abin da suka shuka ne, wato Yusuf ya amsa hukuncin abin da suka aikata ne har ya sa shi ma ya ɗanɗana masu abin da suka ɗanɗana wa iyayensu. Har yanzu Allah ya nuna masu ya shiryu ko shi ma Yusuf ɗin zai haɗu da nasa hukuncin daga wajen Allah ne. Tunaninta ne ya katse da zubar da hawayenta sakamakon shigowar ba. Alamunsa daga barci ya fito domin jallabiya ce a jikinsa kuma yau ɓangaren Hajiya ne, wato mahaifiyar Salima. Shi da kansa ya san kiran nan ba na daɗi ba ne, domin idan baya ɓangaren ma ba ta so ya zo don gudun rigimar matansa da suka kasa girmama idanuwansa a kan ɗan ƙaramin abin da yake iya zama abin jin kunya. Idan aka ji ya fito daga su suke jira su yi masa ɗaukakawar da kowa zai iya ji a rikicin da baya so a ce yanzu dai da girma ya gama kama su suka aurar da 'ya'yansu suna fata akan abin da dai rabonta ma da shi an jima. Shirme kawai, sun kasa gane an riga an zama ɗaya fiye da tunaninsu. Su suke haba-haba da ƙaramin a kan al'amarin nan, ita yanzu ta lafiyarta ta fi komai gaskiya. Kamar yadda ya zama abokin sirrinta, mutanen da idan abin a yi goga da birgima ya kama shi take yi ma, mutumin da ko da abu bai shafe shi ba takan saka shi a ciki, don ta gama yarda cewa a nan duniyar shi ɗin nan shi ne sirrinta kuma shi ne mai sauraronta ya ba ta shawarar da ta dace ko da ba za ta yi mata daɗi ba, ya sa a yanzun ma ta neme shi a fujajen suka zauna a kan abin da yake da ruwa da tsaki a ciki kamar yadda take da shi. Ta shiga sanar masa abin da ya gigita shi fiye da tunaninta, har ma tsoro ya shiga kama ta a lokacin da ta sanar masa abin da ta faɗa wa ɗansu kuma sarkin garinsu, cewa i dukkan abin da ta zayyana ɗin nan kuma a hakan zai zauna da yarinyar, har da faɗin a ba yarinyar chance ɗin da ya dace, don idan ta gari ce a zauna da ita, in kuwa ta ɗauko maganar da ake ta da tabbacin in dai ta samu hanya za ta ɗauko ɗin sai a ba ta salama cikin salama komi. Ransa ya ɓaci yana kallon ta, duk irin hukunci da jikinta ke fitarwa yau kam ya kasa haƙuri yana kallon ta. Ya kasa haƙuri yana kallon ta. Kuma ya fahimci dukkan bayanin nan da kika faɗa. Sai dai abin da nake son ƙara tabbatarwa shi ne Yusuf ya nufo ki a yanayin gigitar da kika ce ya yi kuka, sai kika ƙara tabbatar masa i hakan da yake faruwa da duniyarsa daidai ɗin ne, kenan kuma dole zai ɗauka. Kallonsa take yi, ganin kamar ransa ya wani iri ba yadda ta so ji ba, ta ce, "I Abban Yusuf, haka ne fa, don Allah za ki iya yi min shiru na sakan 2?" Ya faɗa a tsawace da ya sa ta zabura tana kallonsa, gabanta na faɗuwa. Rai ɓace ya dube ta ya ce, Ke kika sa aka yi idan an yi shari'ar da Allah ya rubuto Allah ya yafe ma yanda muka kyautata zato domin mu musulmai ne. Ke Amira bulala kike so a yi masa ne? Sai na kai shi kotun musulunci a kwantar da shi da hannayena na yi masa. Ko mu ɗin za mu je mu sanar kafin a yi mana aure mun yi rashin jin da a yanzu rayuwar nan yanayin zamanin da ya zama haka ɗaiɗai ku samari da 'yan mata ke tsallakewa suke nan kuwa sun tuba sun dawo sun bi Allah. Allah ya dube su saboda dama ɗan adam ajizi ne, kuma Allah ya ce da a ce ɗan adam zai rayu ba yin laifi ya tuba da ya shafe duniyar ya zuba wasu. Ko baki ɗan cewa ka yi laifin ma ka daina babbar daraja ce da babbar daraja ce bacce za ka ringa rayuwa a matse a takure ki kuma takurawa yaron akan haka. Kar ki buɗi baki ke Amira ki ce da Yusuf zai rayu da yarinyar nan. Ya ƙarashe muryarsa a sama-sama ya saka Ma sake shiga a halin tsorata tana kallonsa. A kausashe ya ci gaba da faɗin, ina ga dan kin haife shi yana ƙarƙashin yi miki biyayya ne kika kasa yarda da darajarsa da kuma girmansa da Allah ya bashi. Ina tunanin dan Yusuf ba shi da wajen zuwa ya zubar da hawaye sai a jikinki ne kike aiki da wannan damar a tunaninki so ɗin ne kina ƙara daɓa masa wuƙa a zuciya. Ke Amira, da yawa sarakan ne suke baɗala kuma da mataye na kirki suka killace. Manyan masu koyar da tarbiyya ke aikata baɗala kuma suka killace iyalansu.
Ban san me iyalansu ke aikatawa a ɓoye ba, abin da na sani shi ne Allah Gafurur Rahim ne. Ban ce ɗan adam bai yi laifi ba, ɗana ya yi laifi sosai, kuma ya fi kyautata zaton dan na taɓa yi 'yar wani Allah ya jarabce ni da ɗana mafi soyuwa a zuciyata ke wannan halayyar marar daɗi, yake fitinar kowa a da, kuma Allah ya amshi addu'ata har aka wayi gari Yusuf ya bar aikatawa. Ke kin san ba ni tsoron ɗan adam ba ya daina, yana da wannan tsarin a rayuwarsa. Dan yana tsoron Allah ya daina, kuma mun yarda da tubansa domin baya rawa don a ce ko wani na gani. Shi ne za ki dubo min yaro ki rikita min shi, Amira? Ba ya sake faɗa yana dafa kansa da hannayensa biyu-biyu. Ya sake dubanta, idanuwansa sun gama yin ja, ya ce, ina ga ni ne baki yafewa ba, da a ce kin yafe min da baki min haka ba. Amira, a me kika ɗauki sarauta? Ma tana kallonsa hankalinta gaba ɗaya tashe yake ta ce, Bello, don Allah ka kwantar da hankalinka mu yi magana. A ganina ɗa ai duk na kowa ne, kuma yarinyar nan idan an ba ta dama an rungume ta ina ga ai aikin lada aka yi ko? Tabbas baki san menene sarauta ba, kuma kallon nan da kike yi wa ɗanki a ɓagas ya sa kike tunanin irin kowane mutum ne da yake iya ɗaukar wannan rayuwar. Ba ya sake kasa ma sannan ya juyo ya fuskance ta ya ce, ki yi haƙuri da ƙiyayyar da Hajiya ta ahalina suka nuna maki, ko da kuwa mu ɗin ma mu ne ke ɗauke da gagarumin tabon na rashin ji a gidanmu, sai dai kuma sarauta gare mu. Ki yi haƙuri da kika ga sun kasa yafe miki da wuri yadda ya kamata, ba don kin fi kowa laifi ba ne ya sa yadda lamarin ya zo mana ne. Ki gane ni na ja maki tsana da na kasa haƙura da ke, na kasa baki lafiya, na kasa barin ki ki rayu, ki yi rayuwarki da wani tunanin wanin ma na iya ɗaukan ki bayan ke tawa ce. Rayuwata ce ya sa na kasa baki dama ki rayu cikin farin ciki, na saka maki ƙunci mai tsananin da har kika kasa gane Allah kika yi wa laifi ba uban wani ba, da har za a kasa duban ki a cikin al'umma bayan ke ɗin mai kyakkyawan tuba ce tunda kika yarda da abin da na saka kika yi kuka har zuwa yau. A hakan na jajirce bayan na san in na aure ki ba ni ba sarauta. Na yarda na auri abata don na zaɓe ki a kan sarauta kuma na san za ki zaɓe ni a kan farin cikinki. Sai dai ba ki sani ba Amira, ba ki sani ba. An yarda an aura min ke ne don an san iyayenki Amira. Wallahil azim sarki ya aura min ke ne don an san tsatson da kika fito, kuma sarki ya faɗa wa Hajiya ta ta taka a hankali kar ta yarda ta yi abin da zai ɓata hutun rayuwa tsakaninsa da ita. Ya yarda ƙaddara ce ta ɓata tsakanina da ke domin mahaifinki malamin tarbiyya ne, mahaifiyarki jinin ɗan sawani ce, kuma 'yan unguwa sun shaida tarbiyyarki, saboda wannan ne kika samu rayuwar nan da kike ganin ta fi ta kowa muzanta a duniya Amira. Me za ki iya cewa da tsatson da Amna ta fito da kuma tarbiyyarta? Ya ajiye maganar don ya ƙara sanar mata a shirye yake da ya yi jayayya da ita wannan karon. Duk wanda bai taɓa jin kansa ba sai ya ji su, sannan ya ɗora da faɗin, na ce me za ki ce a kan tarbiyyarta? Me za ki ce a kan mu'amalarta da talakawa? In na ce nan taya kika kashe maganar korar macen da ta yi Salama don ta aikata masarauta, kuma a ɗan zaman nan da aka yi, ni abin da ya shafe ta kaɓanta ne ta tawa ke jere a saman kujera a lokacin da ke ɗuwawunki ke ƙasa, duk kina da ciwon ƙafa saboda taki sarakuwar a saman kujera. Kin ce an zo da ɗan daudu da maganganu ɗan daudu ya kwashe wanda ke tabbatar maki ko da bata san waye ubanta ba ta san asiri ke tafe da mahaifinta da take yi wa kallon uba a gare ta. Hakan yana burge ta don kuwa gashi an kawo kuma mahaifiyarta. Hakan yana burge ta don kuwa gashi an kawo mata har gida ta kai ƙato ɗakin ta na sunna.
Mahaifiyarta ta kwana nan ɗin. Amira, so kike yi sai an wayi gari Yusuf ya kore mu daga fada bisa umarnin matarsa za ki yanke jiki ki faɗi ko menene? Ko so kike yi ki ce min ko a tarihi baki san cewa sarki baya auren muguwar mata a sanin kansa ba, sai dai idan daga baya za a aikata masa da muguntar a cikin gidansa? Rayuwa ta yau da gobe ta sa ta zama muguwar, shine dan kin ɗauki sarkin garinki abin da kike iya juyawa yadda kike so da tunaninki za ki iya masa umarnin zama da macen da aka tabbatar masa ga abokin shashancinta. Kin san girman abin nan kuwa? A ce namiji ya ga mutumin da matarsa ke shashanci da shi, ko da matar ƙiyayyarsa ce, kuma a ce ya yi rayuwar aure, rayuwar da ba sirri tsakanin mata da miji, haba Amira. Ba ya ƙarashe wannan karan muryarsa a tausashe yana dubanta ya ce, ina laifin ki ce in yi wa yarinyar nan sassauci, a yi lamarinta a sirri, sannan a ɗauki nauyinta, a killace, a bata tarbiyya, kuma a kai ta ɗakin auren nesa da ƙasa, a bata damar gina rayuwa in har da hannun ba hannunta a cikin ɗinke laya a bakin gawa. Amma sai ki ce a rayu da ita haka bayan ana magana ne ta uwar al'umma, ba uwar jikoki ba, ko ba uwar jikoki ba kaɗai. Ana magana ne ta gimbiya, ba wai matar Yusuf kaɗai ba. Mu ma magana ne ta gidan tarbiyya, ba 'yar mutan uba ba. Ya ƙarashe ƙirjinsa na ɗaukan zafi yana rintsa idanuwansa haɗi da riƙe hannunta da ƙarfi da ya sa ta ita ma ɗan datsa leɓenta. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dakata aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Sai an jima.